Marwanatu, na fi ƙarfinki kuma na tsane ki. Ke banda ina tunanin wani abu da ma sawwaƙe miki zan yi in huta, ni ma na huta da tsintacciyar mage kawai. Katse wayar tare da jifa da ita ya koma ya kwanta, zuciyarsa na tafasa wani ɓangare cike da takaici da nadamar kalmar da ya faɗa wa matar tasa. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa, ya rasa me yasa yake jin tsanar yarinya a kowace gaɓa ta jikinsa, tare da jin haushin haɗa zuri'a da ya da ita. Hawaye suka zubo idanuwansa, ya miƙe ya ɗauro alwala ya yi sallah yana roƙon Allah ya yaye masa abin da ke damunsa game da Marwanatu. Ya rasa laifin da ta yi masa da yake nisanta kansa da ita, ko waya idan ya ɗaga zai kira ta sai ya ji ya kasa, dole ya ajiye. Ita kuwa yana kashe wayar jikinta ya ɗauki rawa, zuciyarta na bugawa da ƙarfi fat fat, ta yi saurin dafewa tare da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kuka mai ciwo ya ƙwace mata, jikinta na rawa ta zame kan gado. Tana jin numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa ta ce, na daɗe ina tunanin zuwan wannan ranar, gata ta zo, shi yasa na ƙi sakin jiki da kai tun farko saboda tsoron faɗawa wannan tarkon. Me yasa zaka guje ni a daidai lokacin da na fi kowa buƙatar? Me yasa zaka karya min alƙawarin da ka yi min Colonel? Me na yi maka haka da ka tsane ni? Ka faɗa min laifina. Wallahi zan gyara, ba ni da kowa sai kai, ban san kowa ba sai kai. Allah na roƙe ka kada ka raba ni da mijina. Allah ka sani ina son mijina. Kukan da take yi ne ya sa mata wani azababben ciwon kai, tana zaune a gurin ta kasa tashi, ta ma rasa me ya kamata ta yi. Haka ta miƙe da ƙyar ta shiga bathroom ta wanke fuskarta, ta ɗauro alola, ta ɗauki Hisnul Muslim ta fara karanta wasu addu'o'i da ta san za su samar mata sauƙi a zuciyarta. Ta ɗan ji sauƙi da raɗaɗin da zuciyarta take mata, amma ta kasa tsayar da hawayen idanuwanta. A wannan ranar daga ita har shi babu wanda ya bacci, kwana yana tunanin halin da za ta shiga sanadiyan kalaman da ya faɗa mata, har kuka ya buɗe system ɗinsa ya zuba hotonta da na Mu'azzam da suka yi ranar suna. Ummi ce ta turo mishi don shi ko gurin sunan bai iya zuwa ba. Kyawun yarinyar na musamman ne, yana jin ƙaunarta a can ƙasan zuciyarsa. Samanta kuwa ƙiyayya yake ji, har wani ɓangare na zuciyarsa yana faɗa masa idan ya ci gaba da zama da ita zai cutu. Wata sama da ɗaya har an tafi uku, rayuwa daga ita har shi babu wanda take wa daɗi. Kullum zai kira Ummi su gaisa, ya tambayi lafiyar ɗansa, amma bai taɓa tambayar lafiyar uwar ɗan ba. Bata lura da barakar da ke tsakaninsu ba, amma kullum ta tambayi Marwanatu cewa take da ita babu komai tsakaninsu, suna waya da shi. Babu yanda za ta yi da ita, haka nan ta ƙyale ta. Kullum sai rama Marwanatu take. Ummi ta rasa dalilin ramar ta har Helen Ummi ta kira wai ko Marwanatu za ta faɗa mata abin da yake sa ta rama, amma ita ma ansar ɗaya ce, babu komi. Wata ranar Laraba suna zaune a falo, Ummi ta ɗauko wani tsohon hoto ta ce da Marwanatu, kin ga hotunan nan, ƙanwata ce mahaifiyar Baby Zara, mu biyu tak grandma ta haifa. Wannan yarinyar kuma mai shekara 2.5 ita ce Baby Zara. Sun yi hoton ne ran da za su baro Lebanon zuwa Najeriya. Idan mutum ya mutu zuciyar makusantansa takan samu sukuni Marwanatu, amma tamu ta kasa samun huta, ba mu san dalili ba. Karɓan hoton Marwanatu ta yi ta zuba masa idanu, jikinta ya ɗauki rawa, ta zuba ma fuskar yarinyar ido, ƙirjinta ya buga da sauri. Fuskar hoton da yake gurinta wanda ta ɗauko a gidan marayu tana yawo akan wannan hoton da kati. Da sauri ta ƙara buɗe ido tare da ƙanƙame hoton, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakinta da mugun gudu. Ummi ta miƙe ta bi ta daidai lokacin da Colonel Marwan ya shigo falon, shi ma ya rufa wa Ummi baya. Hoton katin da aka ce an tsinta a aljihun wandon jikinta lokacin da aka tsince ta, wanda suke tare da wani saurayi Balarabe da take hasashen babanta ne ta ɗauko, da kuma wanda aka yi mata ranar da aka kai ta gidan marayu, ta zube a kan gado tana duba tana kuka mai tsuma zuciya. Da sauri dukansu suka matso don ganin abin da take kallo. Ta haɗa hotunan uku ta sa wanda Ummi ta bata a tsakiya. Da sauri Marwan ya matsa ya fara kallon hoton, bakinsa na rawa ya ɗauki wanda take tare da saurayi ya ce, Marwanatu, ina kika samo hoton nan? Waye ya baki shi? Ummi, duba ki gani, hotona ne da Baby Zara ranar ɗaurin aure na da ita. Wallahi shine Ummi, kin gani, kin ga lokacin da ta yi min tana dariya tana wasa da gashin kaina. Riƙo ta ya jikinsa sosai ya ce, wallahi sai kin faɗa min inda kika samu hoton nan, waye ya baki? Ummi ce ta matso ta ɗauki ɗayan wanda aka yi mata ranar da aka kai ta gidan marayu. Kayan da ke jikinta na ranar da za su baro Lebanon su ne a jikinta, sai dai baƙin da suka yi sun ƙuƙƙuje, jikinta duk ya ƙuƙƙuje. Wata muguwar runguma Ummi ta yi mata ta ce, ƙadiran alaman ya sha'u, wallahi tun ran da na fara ganin ki kike rikiɗe min kamar mahaifiyarki ukti, ashe ke ce Zara, ashe ke ce a tare da mu.
Tabbas ke ce, wallahi ke ce da gaske, ke ce Zara, ke ce da gaske Zara Bintu, ke ce Bintu ukti na. Kuma rushewa ta yi da kuka mai tsuma zuciya ta ce, Allah kai ne kake zartar da komai, kai ne kake kaddara komai. Allah na gode maka da ka kaddara min ganin 'yata a cikin gidana matsayin matar ɗana. Allah na gode maka. Allah Bunayya, na ji daɗi yau, ina cikin farin ciki wanda ban taɓa yin sa a rayuwata. Shi kan Marwan ya zama kamar wani mutum mutumi, ya kasa komai sai bakinsa da hannunsa da suke ta rawa yana nuna Marwanatu. Da ƙyar ya iya cewa, Baby Zara. Bailu ya faɗi kamar matacce da mugun gudu ta yo kansa ta haye jikinsa tana kuka tana girgiza su tana cewa, kada ka mutu Abu Mu'azzam, ba ni bace, ba ni ce Baby Zaranka ba. Ni ma ban san ya aka yi na samu hoton nan ba, ni dai kawai ban san kowa ba, ban san ko wace ce ni ba face ƙasƙantacciya wadda ƙaddara ta saka haɗa jikinka da ni har kai mata ciki ta haifan maka ɗan da kake ji da ma ka sani da zubar da shi kai kafin ya zo duniya. Don Allah ka tashi ka cika min alƙawarina da kai min na zaka nemo min dangina. Shigowar Abu ne ya sa Ummi ɗagowa rungume da Mu'azzam ta ce, dama ka faɗa min Abu na bi a sannu, akwai wani ɓoyayyen al'amari tsakanin yarinyar nan da Bunayya, yau dai gaskiya ta bayyana. Marwanatu ita ce Fatima Zara, ita ce Baby Zaransa, ashe bata mutu ba. Abu duba ka gani, duba hoton nan ka gani, wallahi bana ko tantama Zaran mu ce. Wannan taban yana nan wanda Bunayya ya ƙona ta da ruwan ti, yana nan a cinyarta lokacin da ta haihu ina mata wanka na gan shi har sai da na tsorata. Matsawa ta yi jikin Marwanatu ta janye gashinta da ya zubo ya rufe mata ƙirjinta, ta ɗaura hannunta a setin nononta ta ce, kalli Abu, wannan ɗigon baƙin duk wata 'ya mace da aka haife ta a family ɗinmu tana da shi, shi ma ya sa min kokwanto da wasuwasi a kan yarinyar nan. Abin da ya sa na yi shiru saboda na san mahalicci ɗaya ne, komai zai iya faruwa. Abu ashe har gori Bunayya yake mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Numfashi Abu ya ja mai ƙarfi ya ce, alhamdulillahi Sukaina, ba kuka ya kamata ki yi ba. Kina ganin halin da yake ciki shi ma fa. Jan hannun Marwanatu ta yi tana masifa ta ce, ya je daga nan ma ya mutu. Na sami ‘yata ta dawo zai gane, wallahi sai ya sanya mata gorin nasaba. Banda ma ƙaddara da rashin gata, me za ta yi da mazinaci ɗan giya? Saurin rufe mata baki Marwanatu ta yi tana fusge hannunta ta ce, ki daina, ba na so Ummi, komi yake yi ina son sa, don Allah ki daina, ba yin kansa ba ne. Uban ɗana ne kuma ya yi min alƙawarin zai taya ni neman dangina. Ni ba ni bace Zaran ku, ba ni bace, ni 'yan Najeriya ce, ni baƙa ce, ku kuma farare ne, kuma ku Larabawa ne. Mamaki ya cika Ummi, ta saki hannunta a sanyaye ta koma ta tsuguna gaban mijinta tana kuka tana masa magiya. Ya tashi ya faɗa mata yana son ta, bai tsane ta ba, ya tashi ya mata alƙawari ba zai ƙara mata gori ba. Cikin hawaye Abu ya miƙe ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya sunkuya ya riƙa zuba masa a kansa, cikin gashin kansa zuwa fuskarsa zuwa ƙirjinsa. Ajiyar zuciya ya fara sauke a hankali ya buɗe bakinsa ya ce, ke ce Baby Zara da gaske? Ke ce Marwanatu? Ke ce Zara ta? Kuka ne ya ƙara cin zuciyarsa. Ta miƙe a sanyaye za ta bar gurin, ya cafko hannunta ta faɗa jikinsa ya matse ta tare da ɗaura kansa saman sumarta yana jero ajiyar zuciya ce, ko lokacin da ban san matsayinki a gurina ba na so ki kamar rayuwata, balle yanzu da na san wace ce ke a gurina, ina son ki everlasting. Tunaninki da damuwar rashin ki ne yasa na tahowa na zo na ji ɗumin jikinki ko na samu sauƙin abin da ke damuna. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi, sai kawai ta ji ɗigon hawayensa cikin ƙwayar idonta. Ta lumshe idanu tare da sake kwanciya a ƙirjinsa tana jin ninkin ƙaunarsa a zuciyarta. Janye ta Ummi ta daga jikinsa ta ja ta suka fice daga ɗakin, yana bin su da kallo tare da tsananin jin kunyan Marwanatu a zuciyarsa. Ya jima a zaune kafin ya iya miƙewa ya matsa inda Mu'azzam yake kwance. Yaro ya girma sosai, kamarsa da mahaifiyarsa tana ƙara fitowa. Hasken fatarsa kawai ne na ubansa sai yatsunsa. Ajiyar zuciya ya sa hannunsa ya ɗauko yaron ya zuba masa ido yana murmushi, hawaye na zubo masa. Yana tuna rabonsa da ɗan nasa tun ranar sunansa, gashi yau har ya shiga wata na huɗu. Da kansa yake tambayan kansa ya aka yi haka ta faru. Miƙewa ya ɗauke da yaron yana jan karan hancin ubansa ya fita da shi, ya ɗauki key ɗin motar Ummi ya fice. Kai tsaye gidan da ya gina saboda Marwanatu ya nufa. An zuba komai na amfanin mace a gidan, ya yi kyau sosai, har sama sai da ya haura. Ɗakuna biyu sai wani ɗan ƙarami na Mu'azzam wanda aka sanya masa ɗan ƙaramin gado na yara. Ƙasa ma da ɗaki biyu da alamar na baƙi ne da na 'yar aiki. Iyakar haɗuwa gidan ya haɗu sosai. Ya murmushi ya juya suka fita. Gidan Ra'isa ya nufa, ɗansa yana jikinsa. Da 'yar tazara tsakanin Nasarawa Layout da Badawa Layout.
Tunda suka taho gabansa yake faɗuwa, haka yake jin baya son zuwa gidan. Ya dai riƙa danna zuciyarsa ya isa gidan. Da Baba Zulai ya fara haɗuwa, ta kuwa yi tsalle ta miƙe tana murna tana cewa, ga jika na ya zo gaishe ni, ga jika na oyoyo. Murmushi ya shi ma Mu'azzam da yake ya santa ya riƙa ɓangala baki yana miƙa mata hannu, ta sanya hannu za ta ɗauke shi daidai lokacin da Ra'isa take saukowa daga sama. Cikin saurinta na fita ta daka mata tsawa ta ce, idan kika taɓa shegen ɗan nan a bakin aikinki wallahi. Sha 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 kawai da bata san ciwon mai kyautata mata ba. Wannan ɗan zinan har abin ɗauka ne? Tsaya suka yi sororo suna kallon ta har ta ƙarasa ƙasar da isarta da gadararta ta ƙaraso gabansa ta nuna shi da ɗan yatsa ta ce, Marwan, idan ka ƙara kawo min ɗan nan mai kama da ‘yar tsana wallahi sai na ɗura masa poison ya mutu. Ka huta ni ma na huta. Bata rufe baki ba ta ji saukar hannunsa a ƙuncinta, ta yi baya ta faɗi kujera, ya bi ta ya ɗaura ƙafarsa a ƙirjinta ya danna ta ya ce, ki shiga hankalinki akan matata da ɗana, idan ba haka ba za ki yi wa kanki asarar aurenki, kada ki ƙara sheganta min ɗa. Ɗan sunna ne na asalin da baki da shi. A matuƙar tsorace take shi yasa bata iya ce masa ƙala ba har ya gama sababin sa ya ɗauki ɗansa ya nufi sama ya buɗe ɗakin sa ya shiga ya ja ya tsaya tur saboda tsananin mamaki tunda ya sanya ƙafa ya bar ƙasar nan ba a gyara ɗakin ba. Ƙwafa ya buɗe bathroom ya dawo ya buɗe wardrobe ya ɗauki kayansa kala biyu ya juya ya fice daga gidan. Tana kallon sa ya watsa mata uwar harara ya fice a fusace ya je jikin motarsa ya juya ya koma ya ce da Baba Zulai ta zo su tafi. Da murnar ta ta ɗauko kayanta suka rankaya har da juyowa ta ce, to Hajiya, saduwa alkhairi. Suna fita kai tsaye gidan da Marwanatu za ta zauna nan suka nufa, yayi fakin ya fita ya buɗe mata ya ce, ki shiga ki gyara komai na gidan, anjima za ta dawo. Godiya ta ya juya ya fice ba ɓata lokaci ya dawo da kayan abinci aka jibge a store ya kuma fita yana yi ma ɗansa wasa. Suka sake komawa gidan su Ummi. A falo ya tarar da su dukansu har Abu. Marwanatu ta yi matashi da cinyar Ummi. Dawowarsu kenan daga gidan marayu, sun je an ba su bayanin zuwan Marwanatu gidan, suna ta hira gwanin daɗi. Marwanatu tana jin wani sanyi a ranta. Lokaci zuwa lokaci tana share hawayen godiya ga Allah da ya nuna mata danginta, yau har ta ji muryar mahaifinta a waya. Duk da baya jin Hausa sai dai Turanci, sun gaisa yana kuka yana gode wa Allah da ya kawo shi wannan lokacin, yana cewa dama yana ji a jikinsa Zararsa bata mutu ba. Ummi ce ta yi masa alƙawarin ba za ta koma gidan ba har sai ta zo ta ga danginta. Ya cika da mamaki, Abu yake faɗa masa ai matar Marwan ce wanda ta haihu kwanaki. Ya ƙara jinjina lamarin Ubangiji, wani abin sai dai Ubangiji ba dai mutum ba. Shigowarsa ce ta sa su ɗagawa, idanuwansa ya sarƙe cikin na Marwanatu yana jin wani bugun zuciya. Gaba ɗaya kunyarta yake ji da haushin kansa akan abubuwa da yawa da suka faru a baya, amma maimakon ya ga ta nuna masa alamar ɓacin rai sai ya ga ta yi murmushi ta miƙe ta nufo sa, ya zuba wa ƙirjinta ido yana haɗiye yawu. Miƙa hannu ta yi ta ɗauki Mu'azzam yana ta ɓangala mata baki ta ce, ina ka kai min shi tun rana gashi har dare ya yi? Murmushi ya janyo ta jikinsa da sauri ya rungume ta ita da ɗansa ya ce, ina son ki Everlasting, don Allah ki yi min adalci, kada ki hukunta ni akan abin da ya faru a baya, kin ji? Zuciya ta ja tare da janyewa ta zauna a kujera, shi ma ya zauna. Ummi ta tashi za ta bar gurin yayi saurin cewa, Ummi, yau Zara za ta koma ɗakinta, an gama aiki har ma na zuba mata komai, yanzu haka na baro Baba Zulai tana gyara mata gida. Wani banzan kallo ta watsa masa ta ce, ai kai ne kake da kanka ba mu muke da kai ba, amma ka manta cewa muna da haƙƙi akan ita Zara, saboda haka ban shirya mayar da ita gidanka yanzu ba. Ɗagowa suka yi daga ita har shi, gabanta ya muguwar faɗuwa. Ta yi saurin kawar da kanta saboda Allah ya sani ta yi missing ɗin mijinta, mugun buƙatarsa take yi.